Assalamu alaikum. Yau muna tare da wani injiniya a jihar Kebbi wanda ya kera abubuwa daban-daban gwanin ban sha'awa, tun daga jirgi, loda, tifa, mashin, keke napep, ga sunan dai abubuwan gwanin ban sha'awa. Malam, ka faɗa muna sunanka don masu kallo su ji sunanka.
Sunana Junaidu Muhammad Jandutse.
Jan Dutse, wace ƙaramar hukuma a jihar Kebbi?
Jega Local Government.
Jega Local Government cikin jihar Kebbi.
Cikin jihar Kebbi.
To Malam Junaidu, ga kere-kere nan kaye daban-daban kuma abubuwa gwanin ban sha'awa. To mina na ya jawo hankalinka kai waɗannan kere-kere?
Gaskiya abu ina cewa cin tuwa ta.
Baiwa ɗaya daga Ubangiji.
Ta gaskiya daga Ubangiji.
To yanzu muna son ka fara faɗa muna kowane suna ne mu san abin ga guda guda, sai ka fara hissuwa muna wannan shi mine ne sai ka.
Gaskiya jirgi ne.
Jirgi ne ka kera. To alhamdulillah, daga jirgi sai mi kuma?
Sai katafila.
Ok, ita kuma gireza ko?
Gireza. Shara kenan.
To alhamdulillah, a'a, to yayi, Allah ya gwada muna kaya mai tahiya mai shiga ta yi titi da kanta.
Amin, amin.
To daga ita sai mi?
Sai excavator.
A'a, excavator. To lalle Junaidu, abubuwa sun yi shawa gaskiya sosai da sosai. Sai mi kuma?
Ita sai tifa.
Wannan kuma tifa ce.
Eh, wannan ma tana ma ta da bodin ta kuma tana abu.
Zud da ƙasa.
Eh, tana.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya ƙaro muna matasa masu basira ire-iren. Sai mi kuma?
Ita sai gireza.
Ok, a'a, ita kuma wagga mai hoshe duci ta hau ta yi lebur ta tona ko ina ta bangaɗe a yi titi mai kyau. Junaidu Jan Dutse, abin ya yi kyau sosai. Sai mi kuma?
Sai mashin mai bodi.
A'a, to yayi, alhamdulillah, alhamdulillah. Sai mi kuma?
Keke napep.
A'a, ga sunan ko kowane ya da kasan ainihin wanda ya hito da India. Sai mi kuma again?
Wannan buza ne nika haɗi ban da abun gaɗinsa ba.
Ok, mashin buza ga hinan ko tsatsatsaf. Lalle ya koyi zadda kyau. Sai mi kuma?
Roba roba.
A'a, roba roba mashin.
Hauju.
Yaju shi ma gaskiya ya yi shawa sosai. Sai mi kuma again?
Delon.
Ai wanga da gani ka san delon na, har ga tanki ne ga hinan duk an rubuta da delon da komi. Ka lalle Junaidu, Allah dai shi ƙara basira. To a har da wuta haka, a lalle ko ga hinan ko abin zashawa. To yayi yayi, yayi Malam Junaidu, Allah ya ƙara basira.
Kuma yana tashi.
To alhamdulillah, ko za a ɗan tasowa mana shi yanzu?
Yana
To a ɗan tasowa mana shi, Junaidu. Lalle lalle ko Junaidu, abin Allah dai ya ƙara basira. To yayi daidai, to yayi. To yanzu Junaidu, abin da nika so, wane kira za ka yi ga jama'a, musamman ma matasa ire-iren ku, yadda za a yi su shigo cikin irin waɗannan abubuwa?
To gaskiya abu inda an samu taimako, gaskiya ko wani abu ana matasa suna son su shigo su abu ga.
To Junaidu, kai kayi karatu?
Eh, na secondary.
Ok, secondary kai, baka ce gaba ba?
Eh, ban ƙara gaba.
To yanzu mi a gurin ka ce gaba har ƙaro karatu kenan har jami'a?
Gaskiya kuma ina son ƙara karatun nan don saboda in ƙara karatun nan su gehen wa'yan abubuwan gaskiya zan iya haifar da su gaba ɗaya na ainihin su na ƙwarai.
A'a, to alhamdulillah. To yanzu Malam Junaidu, irin waɗannan abubuwa da haka kana samun taimako ga wasu al'umma?
To gaskiya wayan ga kan ba samun taimako gare su.
To yayi.
Saboda wayan ga na abun gana. Na kayayyakin wargi ne haka ga.
To yayi daidai.
Ba kayayyakin aiki na zahiri ba balle a samu abu gare su.
To dama mu mun san da cewa koyaushe ita dai gwamnatin jihar Kebbi, mai girma gwamna, kullum ƙoƙarin yake ya jawo matasa ire-iren ku a jiha ku cikin waɗannan abubuwa, kowa ya nuna bajinta ce. Mun san da cewa har mataimaki ne yasa ya gayyato duk ire-iren ku tun daga Jelani Aliyu an haƙiƙiro ya an ka ƙara ba ku tireni da waɗa waɗannan kaya da kabbaje koli. Alhaji Junaidu, Allah sa su amfane mu kuma ya zama to ka ƙera wani abu a duniya wanda aka alfahari da shi a nan jihar mu ta Kebbi. Muna godiya sosai kuma Allah ya maishe ka gida lahiya. Waɗannan kayayyaki da kuka gani, kayan injiniya Junaidu Jan Dutse ko shi ya ƙirƙira su, wani matashi a nan jihar Kebbi. Muna godiya kuma Allah shi maishe ka gida lahiya. Mun gode.